Mata wani muhimmin ɓangare ne a cikin al'umma da ke da tasirin gaske ga samun nasarar lashe kowane irin zaɓe a Najeriya. Don haka mubaya'ar da wata gamammiyar ƙungiyar mata ta yi ga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da ma sauran 'yan takarar da jam'iyyar ta tsayar a zaɓe mai zuwa a jihar Zamfara abu ne da jagororin jam'iyyar suka yi matuƙar maraba da shi. Gamammiyar ƙungiyar matan ƙarƙashin jagorancin shugabar majalisar mata malamai ta jihar Zamfara, Hajiya Hadiza Maharazu, ta ce suna da ƙwarin gwiwar cewar Bola Ahmed Tinubu yana da ƙwarewa da haziƙanci da ake buƙata don inganta lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar Najeriya matuƙar ya zama shugaban ƙasa. Ta jaddada aniyar su na ci gaba da yin aiki hurjanjan a haujin wayar da kan al'ummar jihar nan, musamman ma mata, kan buƙatar da ke akwai na zaɓen ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar a zaɓen da ke tafe don ci gaban jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya.
Mu kawo tarin ƙuri'unmu ya zamo an sama jam'iyyar mu ta APC tun daga sama har ƙasa. Najeriya! Jama'a, tun da sama har ƙasa. Tun da kusa da ne. Jama'a, tun da sama har ƙasa menene? Jajirce. Don Allah, ranar jefa ƙuri'a mu jefa ma 'yan takararmu na APC tun daga kansila har zuwa shugaban ƙaramar hukuma har zuwa shugaba na jiha da sanatocinmu da shugaban ƙasarmu shine Bola Ahmed Tinubu.
Jami'in yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wanda har ila yau shine ɗan takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya jinjina wa gamammiyar ƙungiyar matan bisa wannan mubaya'a da suka yi, tare da fatar wannan soyayya za ta ɗore har akwatin zaɓe.
Ina godiya gare ku mata, musamman iyaye waɗanda na gansu a cikin wannan wuri da 'ya'yansu ƙanana, amma saboda soyayya da kuma ɗaukan marai sun halarci wannan gangami kuma suna cikin wannan fili domin nuna goyon bayan su.
A nasa jawabin, ɗan takarar ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Gusau ta ɗaya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Malam Aminu Jelani, ya jaddada muhimmanci da kuma irin gagarumar rawa da jinsin mata ke takawa a lokacin zaɓe. Yana mai jaddada cewar babu wani ɗan siyasa da ya san abin da yake da zai warganta game da sha'aninsu.
Wannan taro wanda ƙungiyar 'yan da'awa mata suka shirya, 'yan uwa mata, muna godiya gare ku, Allah saka da alheri.
A lokacin wannan ganawa dai, Sanata Marafa ya sanar da ba da gudunmuwar kayan abinci ga gamayyar ƙungiyoyin matan. Jamilu Ibrahim Gusau.